Kana kai tsaye a zaɓen gwamnan jihar Kano da Kaduna da kuma Adamawa. Kamar yadda kuka sani dai, yau take Asabar, wato 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023, inda a faɗin tarayyar Najeriya ake kaɗa ƙuri'a domin kowace jiha ta samu sabon gwamna wanda zai maye gurbin tsofaffin gwamnonin da suke kan karagar mulki. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A jihar Kano, a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023, mutanen Kano za su zaɓi wanda zai zama sabon gwamna a cikin 'yan takarkarin da suka tsaya zaɓe. Kusan jam'iyyu ne kan gaba wajen neman mulkin jihar Kano. Waɗanda suka fi shura dai akwai Abba Gida Gida da kuma Nasiru Yusuf Gawuna, wato mataimakin gwamnan jihar Kano wanda yake kan karagar mulki a yanzu haka. Sauran 'yan takarkarin sun haɗa da Malam Ibrahim Sharaɗa da Salihu Tanko Yakasai da Malam Ibrahim Khalil da Shehu Gwagwarwa da dai sauransu. Sai jihar Kaduna ma, yau take dai Asabar ake kaɗa ƙuri'a ta neman zaɓaɓɓen sabon gwamnan jihar Kaduna, sannan kuma wanda zai karɓi Malam Nasiru El-Rufa'i. Su ma dai kusan jam'iyyu ne kan gaba wajen neman mulkin Kaduna, akwai Uba Sani da Isa Ashiru Kudan. Sauran 'yan takarkarin su ne Jonathan Athake, sai Suleiman Uthman Hunkuyi, sai Muhammad Sani Sha'aban da kuma Hayatu Lawal Makarfi. Sai jihar Adamawa, a jihar Adamawa a yau Aisha Ɗahiru Binani a jam'iyyar APC za ta nemi ta kawo ƙarshen gwamnatin PDP ta Ahmadu Umaru Fintiri. Nasarar Sanata Aisha Ɗahiru Binani yana nufin an samu mace ta farko a tarihin Najeriya ta shiga zaɓen gwamnan jiha kuma ta yi galaba. Yanzu dai ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin samun sahihai da kuma sakamako na zaɓen gwamnoni da ake ta fafatawa a faɗin tarayyar Najeriya. Sannan kuma muna roƙar ka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe. Sannan kuma za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin giza ba. Muna godiya kuma sosai da irin addu'o'in da kuke turo mana da kuma saƙonnin fatan alkhairi. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode, bisalam.